Barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu kawo muku shiri na musamman da Darakta General na hukuma da ke yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki, wato ta ƙasa, wadda aka fi sani da NACA, wato Dr. Gambo Aliyu, inda za mu tattauna akan irin rawar da wannan hukuma take takawa, musamman a wannan lokaci da ake yaƙi da wannan cuta ta COVID-19, ba ma a Najeriya ba, har ma a faɗin duniya. Za mu ji irin rawar da hukumar nan take takawa da kuma abubuwan da suka sa a gaba wurin tabbatar da an samu nasara a wannan yaƙi da ake na cuta mai karya garkuwar jiki da kuma halin da muka samu kanmu a ciki na wannan annoba ta COVID-19. A Dr. Gambo Aliyu, ne maka barka da zuwa.
Yawwa, na gode.
A to, Dakta, ina ga za mu buɗe labulen shirin da ɗan bayani da ya kamata a yi akan me wannan hukuma taka take yi a wannan yanayi da muka samu kai na yaƙi da annoba ta COVID-19, duba da wannan dama aikin ku ne kuma yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki. Da wannan annoba ta ɓarke, wani kuma hoɓɓasa kuke yi na ruɓanya abin da kuke da kuma yaƙi da wannan annoba da ake samu kai a ciki?
To, madalla. Na ɗaya zan fara da ta ɓangaren ita annobar tukunna kafin in dawo ɓangaren mu aikin da muke yi. Lokacin da wannan annoba ta ɓarke, babbar gudunmuwar da muka bayar shine na kasancewa mun muke da ɗakunan gwaje-gwaje na irin cutan da ake kira virus, ta yadda za a gwada a ganta a jikin mutum, a ga yawan adadinta. To, wannan ɗakuna na gwaje-gwaje sun taimaka gaya wajen ba da halin da za a gane waɗanda suke ɗauke da ƙwayan cutar na COVID-19 da kuma yaƙi da ita. Da farko, lokacin da abin ya faru, muna da ɗakunan gwaje-gwaje wajen 25 a ƙasar nan wanda suke gwada ƙwayan cuta mai karya garkuwar jiki. To, lokacin da wannan ya zo, sai muka canza salo. Da safe har zuwa yini kafin dare sai mu yi gwaji na cuta mai karya garkuwar jiki. Da daddare kuma har zuwa safiya sai mu gwada ƙwayan cutar COVID-19, saboda mashin ɗin da irin kayan aikin da ake amfani da su duk kusan guda ɗaya ne, illa iyaka ma'adinin da ake sawa ne a gane ya bambanta. To, farko da wannan abu ya faru, yawancin ma'aikatan da suka ba da gudunmuwa ma'aikatan mu ne. Kuma an yi sa'a gagaruma cewa na ɗaya dai muna da wannan ɗakunan gwaje-gwajen, sannan kuma muna da ma'aikata wanda suka kware wajen irin wannan gwaje-gwajen. Idan da a ce ba mu da waɗannan ɗakunan gwaje-gwajen da kuma ma'aikata wanda za su ba da gudunmuwa ta gaugawa lokacin da ake buƙatar su ba da gudunmuwa, to da mun sha wahala da cutan corona fiye da yadda muka sha, saboda ba za a gane masu ita ba. In kuma ba a gane masu ita da wuri ba, to ba za a iya raba su da waɗanda ba su da shi ba. Shi kuma shawo kan cuta yadda ake yi shine abu guda biyu. Na ɗaya, a gane wake da ita, a tsaye da cutan a cikin shi. Na biyu kuma, a gane wake bai da ita, a hana shi samun cuta. To idan ba da Allah ya sa muna da waɗannan abubuwan a ƙasa ba, da lalle lalle ba mu taka rawa a matsayin ƙasa ba kamar yadda muka taka rawa da farko. Kuma yanzu an haɓaka waɗannan ɗakunan bincike, sun tashi daga 25 sun koma fiye da 70. Yawancinsu kuma a asibitocin gwamnatin jihohi suke. Saboda haka mun taka rawa wajen taimakon gane ƙwayan cutar corona a farko. Yanzu kuma daga baya duk abubuwan da aka kafa domin gane corona za kuma su taka rawa wajen ba mu dama mu kuma mu ci gaba da shawo kan cuta mai karya garkuwar jiki.
Masha Allah.
Yawwa, wanda zai ba da Ba wa jihohi dama su taka muhimmiyar rawa fiye da yadda suka daka da, na yadda za su iya gane mutanensu da suke da kwayan cuta mai karya garkuwar jiki, yadda za su shige gaba wajen ba mutanensu magani, yadda za su shige gaba wajen yin kamfen na hana mutane kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki. Ba ma so irin wahalan da aka sha da polio, shan inna, wajen kawo ƙarshen shan inna, mu sha wannan wahalar wajen kawo ƙarshen cuta mai karya garkuwar jiki. Shi yasa muke ɗaukar matakai a yanzu mu tabbata cewa na ɗaya dai muna yin abin da ya dace wajen gane mutanen da suke da ita, kuma da ba su magani da takaita cutan kawai a jikinsu ta yadda ba zai fita ya shiga jikin wani ba, da kuma bayan an takaita cutan a jikinsu ya zama da cewa cutan ba ta yi musu illa ba. Guda biyu. Yau sannan kuma waɗanda ba su da shi ya zama na cewa sun san hanyoyin kariya da matakan kariya da kuma hanyoyin da ake iya samu. Saboda haka za su ɗauki waɗannan matakan, za kuma su guji waɗannan hanyoyin don ya kasance sun ci gaba da zama ba su da cuta.
To ranka ya daɗe, za mu so kuma mu ji yadda ka yi maganar rawa da wannan hukuma ta taka, kasancewar ita wannan annoba ta zo a bazata, an yi amfani da ɗakunan bincike ne da ke ƙarƙashin kula wannan hukuma. To za mu so mu ji baya ga haka, ko kuma a yi mana bayanin wace kuma gudunmawa aka bayar a matakin tarayya da matakin jiha a wajen yaƙi da ita wannan annoba ta COVID-19.
To wannan wanda za su yi bayani mai kyau akan wannan su ne masu yaƙi da ita COVID-19. Mu muna taimakon su ne ta gefe. Muna ba su abubuwan da suke buƙata, musamman wuraren gwaje-gwaje da ma'adinin gwaje-gwajen da kuma koyar da mutane ta yadda za su yi magana da mutane a cikin jama'a, da yadda za su taimaka wajen baza kamfen ɗin a cikin jama'a, da kuma yadda za su taimaka wajen rage kaifin kyama da ake yi wa mutanen da suka kamu da wannan cuta. Gudunmuwar da muke bayarwa kenan, saboda mu mun yi kusan shekara 20 yanzu ko kusa da shekara 20 muna fama da yaƙi da kyama da tsangwama da ake wa mutane masu cuta mai karya garkuwar jiki. Saboda haka mutanen mu sun kware sosai wajen irin wannan da kuma wajen fahimtar yadda ya kamata a kama bakin zaren ta yadda za a faɗakar da al'umma su daina kyamatan mutane, saboda idan an kyamaci mutanen da suke da waɗannan cututtuka, cutan ne ake taimako. Cutan ake taimako, saboda na ɗaya Yawa masu cutan ba za su fito a gane su ba.
Zai sa ba za su fito ba.
To in kuma ba su fito an gane su ba, ba za a iya takaita cutan a jikinsu ba. Abin da yake nufi kenan za su ci gaba da yaɗawa
ba tare da an sani ba.
Ba tare da an sani ba. Amma idan suka sani, idan mutane suka sani cewa idan sun fito sun zo an gwada su, an san matsayinsu, zai sa a taimake su, za a ba su dukkan taimakon da ya kamata, ba za a kyamace su ba, ba za a tsangwame su ba, za a tausaya musu saboda halin da suka shiga ciki. To mutane ba za su sha wahala ba, ko kuma ba za su ji takaicin fitowa a gwada su ba. Amma yana da takaici mai yawa mutum ya fito a gwada shi a gane yana da shi, kuma kowa ya guje bashi, kowa ya kyamace shi, ya zama da cewa kila ma kuma shi ta hanyar da ake zaton an samu ba haka ba ta wannan ya samu ba, saboda ba wai ta jima'i ne kadai ake ɗaukan kwayan cuta mai kare garkuwar jiki ba. To ina ga mutumin da aka sa masa jini a wani wuri bai ma sani ba, kuma ya zo yana da akwai.
Haka. Ga wajen aski da muke zuwa.
To wajen aski ma da sauƙi sauƙi, amma dai na jinin wani ya zo ya shiga cikin jininka, ko an yi hadarin mota, ko an yi wani abu ana neman taimakon gaggawa na jini, kuma jinin nan ya zama na an yi samu kuskure ba a gwada shi yadda ya kamata ba. Sannan kuma wanda aka ɗauko nashi akwai irin wannan ƙwayar, an zo saka mutum a jiki, kuma yanzu ya zo an gane na da akwai, takaicin duniya ya zo ya ishe shi, an zo an tsangwame shi, to kaga ai ba masa adalci ba.
Gaskiya.
To kuma wannan zai ji wahala ya fito ya bayyana ko ya saurari kuma da abin da kuke so ku yi. To abin da muke so mu ci gaba da yaƙi da shi a kai kenan, a daina tsangwamar mutane, a ba mutane dama su gwada kansu su san matsayinsu. Sannan kuma in sun gwada kansu su san matsayinsu, har in suka gane suna da cutan, to lalle lalle su je su sha magani, domin maganin zai taimaka. Na ɗaya zai taimaka ya hana cutan fita daga jikinsu, iyalinsu ba za su samu ba. Sannan na biyu, zai hana cutan Ya karya garkuwan jikinsu. To in kuma cutar bai karya garkuwan jikinsu ba ma za a gane ba, saboda sai ya karya garkuwan jiki ne aka mutum bai da lafiya a asibiti har a gane cewa wannan kila na da cuta mai karya garkuwan jiki. Amma yanzu yawancin su in ka gansu zaka ga sun fi ni da kai kyalli.
Mun hira da wani, ina ji in mun gama zan nuna ma shugaban. Mutane ma wasu ke cewa wai anya da gaske yake wannan yana fama da wannan larurar kuwa?
Yanda ka san ka tsinko tumatir daga gona fresh, yawa haka zaka gansu.
Gaskiya ne. Saboda ana shan magani.
Saboda suna shan magani, jikinsu yana ƙara kyau, garkuwan jikinsu yana ƙara ƙarfi. Saboda haka cutar bai da tasiri a jikinsu. To abin da muke so mutane su gane kenan, maganin nan yana nan ko ina, kuma kyauta ake bayarwa, kuma muna so mutane su yi amfani da daman da suke da ita. Na ɗaya dai wajen gane matsayinsu, yawwa, ina da cutar nan ko ban da ita? Idan mutane suka je suka gwada, to shikenan. In mutum yana da ita sai je wajen neman magani, shikenan. Amma in ka bari cutar sai ta kawo ka asibiti, ma'ana ta riga ta gama girbe garkuwan jikinka ya faɗi ƙasa, sannan an kawo ka asibiti ba baka da lafiya, to a lokacin nan ne duk asirin da kake so a rufe zai tono, saboda za a sani. Akalla dai wanda suka kawo ka dole za su san me ke damun ka. To daga lokacin da suka san abin da ke damun ka, lokacin kuma za su tsangwame ka. To amma idan yanzu ka duba aka gwada ka, ko ka ɗauki gwajin auna kanka da kanka, yanzu wanda yake yanzu ya fito yana nan, ma'aunin auna kanka da kanka, eh, za ka ɗauka ka je ka cire ledan, ka ga ka'idojin da aka gaya maka ko yadda aka gaya maka, yi daki daki. Da yawun bakinka ne za ka yi.
Ba ma da jini
ba. Ba ma da jini ba. Kana gwadawa, idan ka ga kana da alaman kana da shi, to sai ka zo asibiti a sake gwadawa, gwaji na biyu, a tabbatar. Idan aka tabbatar kuma gwajin tabbatarwa baka da shi, shikenan, sai a ce maka ba wani abu, sai dai nan gaba ka ci gaba da gwadawa daga lokaci zuwa lokaci. Idan kuma ga mutum yana da shi, to sai a yi bashi duk taimakon da yake buƙata a wannan lokaci. To kaga taimakon kai da kai ne yanzu mutum ya taimaki kanshi a yanzu in ya gwada ya gane matsayin shi, da ya bari yana ɗauke da cutan yana cewa shi ba zai gwada ba don tsoron tsangwama da damuwa, har cutan kuma ya zo ya kawo shi asibiti, sannan kuma yanzu kowa da kowa ya gane kyamar da yake gudu kuma a kyamace shi.
To shi wannan abun gwajin akwai shi a kasuwa kenan, kuma yana da sauƙin samu farashin koko dai?
Ya fara shigowa kasuwa, muna sa ran nan da ɗan lokaci kankane zai bazu yanda mutane za su iya sayen shi da kuɗi su saya. A yanzu na san farashin shi ya kai kamar 4,000 ka saya ka je ka gwada, amma muna ƙoƙari mu ga yanda farashin zai sauka ƙasa sosai, na yanda dai duk inda zai gama gari, kuma kuɗin ba zai wuce a ce ₦2,000 ba. Mutum ya biya, ya je ya ɗauka, ya je ya gwada, ya gani. Wannan ga wanda yake son ya gwada kanshi da kanshi shi kaɗai, ba wanda ya sani. Amma idan har mutum yana so a gwada shi kuma a gwada shi kyauta, yau wato zai iya zuwa asibitocin mu inda muke ba da magani. Wannan gwaji kyauta ne.
Ba sai mutum ya biya
ko ba. Yau in baka so ka biya ko kobo, to ka zo wanda suke gwadawa su gwada ka kyauta a gaya maka. Amma kuma idan baka so wani ma ya sani, kai kaɗai kawai kake so ka gwada kanka kai ka gane ka sani, to za ka iya sayan wannan. Duk dai wanda ke son yi wannan ai zai tattali kamar ₦2,000 dai, duk inda take zai nemo ta. Yawwa, ya je ya yi a cikin ɗakin shi. Amma idan har bai damu ba ya zo ya nemi inda ake wannan gwaji a cikin asibiti, to za a yi masa kuma ba zai biya ba.
Masu kallo da saurare, kuna tare da tashar talabijin ta ARTV, inda muke tattaunawa da Darakta Janar na hukuma da ke yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta ƙasa, Dr. Gambo Aliyu. Zuwa yanzu ya ba mu bayanin irin rawar da wannan hukuma ta taka a lokacin da cutar COVID-19 ta ɓulla, da yadda aka rinka amfani da ɗakunan gwaje-gwaje da ke ƙarƙashin kula wannan hukuma, da kuma wasu muhimman darussa da wannan hukuma ta ɗauka ko ta koya daga yadda rawar da suka taka a wurin yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki a lokacin da ake fama da annobar COVID-19. Za mu ɗora. A Darakta General, an san lokacin da wannan annoba ta ɓulla an shiga maganar lockdown, an kukkulla wuraren ma'aikatu, wuraren sana'o'i, wuraren hada-hada, wanda hakan ya yi tasiri ga tattalin arziki ba ma na Najeriya ba har ma na duniya. Kuma hakan ya shafi irin yadda gwamnati take kashe kuɗaɗenta, har ma da hukumomi irin naku waɗanda suke ƙarƙashin gwamnati suke samun kuɗaɗen gudanarwa daga gwamnati da wasu hukumomi ƙila da suke taimakawa. Za mu so mu ji yaya aikin naku ya kasance duba da matsalar kuɗi da aka fuskanta. Yaya kuka ɗan alkinta ɗan abin da ike zuwa ike kaiwa kuka ci gaba da gudanar da ayyukanku?
To dai mu tun kafin cutan corona ya zo muna da matsalan kuɗi. Na ɗaya dai kaga masu tallafawa wannan yaƙi a cikin ƙasar nan, manya-manyan masu tallafawa cutar ne a duniya, gwamnatin Amurka da kuma asusu na duniya na Global Fund. To sun an shekaru da dama ana yin wannan. Kaga an kawo yanzu kusan shekara 15 ana saka kuɗi a Najeriya. An saka kuɗin da ya wuce dala biliyan 6 wajen shawo kan ita wannan annoba ta cuta mai karya garkuwar jiki. To lallai kam akwai lokaci da zai zo nan gaba kaɗan ta yanda waɗannan masu bamu kuɗin, ko dai kuɗin zai ragu ko kuma kuɗin zai zama baya nan. Yawwa, na aiki, saboda duk lokacin da mutum ya zo ya tallafi aikin da kake, yana so ya taimake ka a kai wani gaci. Idan aka kai gaci, to kuma kai sai ka ɗauka Daga nan ka ci gaba.
Ɗora.
To akwai ƙasashen da aka fara da su, yawanci kashi 70 cikin 100 na ƙasashen da aka fara taimakawa a wannan shekarar ne suke kai wannan gacin. To kuma in an sun kai wannan gacin a wannan shekara, ɗorawa kuma a kai zai zama cewa alhakin su waɗannan ƙasashen ne su ɗora a kai. Ma'ana mutum ya taimake ka, ka yaƙi abu, ka yi galaba a kai. Da kai galaba sai aka ce to ka kashe maciji amma baka yanke kan ba.
To akwai sauran aiki.
Yanzu kai ne zaka je ka danne ka yanke kan. Yanda ka yanke kan nan shine zai sa macijin nan ba zai sake dawowa ba. To muna da marasa lafiya fiye da miliyan 1 yanzu a cikin ƙasar nan masu fama da wannan cuta kuma masu ɗaukar magani. Yanzu idan aka ce gwamnatin tarayya babu wannan tallafin da ake samu ta biya kuɗin magani ko ta siyo magani a bawa marasa lafiya ɗin nan, gwamnati tana buƙatar aƙalla naira biliyan 50 a shekara don ba da wannan magani.
Miliyan 50,000.
Naira biliyan, ƙwarai kwa, miliyan 50,000, naira biliyan 50, ba naira miliyan 50 ba.
Eh, shine na ce wai miliyan 50,000.
Miliyan 50,000 ake buƙata a shekara don ba da wannan magani. To kaga abu ne da zai yi wahalan gaske a ce ita gwamnati ta tsakiya ta ci gaba da ɗaukan wannan ɗawainiya a bayan an shawo kan wannan cuta. Dabarun da muke yi shine mun samu taimako daga 'yan kasuwa, kamar yadda suka taimakawa wannan COVID-19. To dama mu asusun yana nan ana ta aiki akan shi tun kafin COVID-19, tun shekara da ta gabata ya kamata a kaddamar da wannan asusun. To ba mu iya mun kaddamar da shi ba saboda kuma yanzu farkon shekarar nan COVID-19 ta shigo. Amma in Allah da kafin ƙarshen shekara za mu gabatar da shi. In muka gabatar da shi, muna fata kuɗin da za a tara ta wannan asusun zai ba da dama na a samu wani hannu na jari wanda zai dinga ba da kuɗi wanda za a dinga sayan magani. Idan aka sayi magani, za mu tabbata cewa an kawo magungunan nan jihohi. Idan aka kawo magungunan nan jihohi, za mu tabbata kuma cewa an kawo kayan aikin gwaje-gwaje. Amma kuma yawancin asibitocin da suke ba da waɗannan magani asibitocin jihohi ne. Yawanci marasa lafiyan jihohi ne. Yawanci masu ba da masu aikin jinya yawa na masu wannan marasa lafiya ma'aikatan jihohi ne. To saboda haka ya kamata lalle lalle lokaci ya yi da gwamnatocin jihohi za su zama su suke jagorantar wannan. Mu za mu ba su duk taimakon da ya kamata mu ba su, ta ɓangaren kuɗi da ya kamata a bayar, ta ɓangaren kayan aiki da ya kamata a bayar, duk za mu bayar. Amma kuma su ma ya kamata su saka wani kaso na kuɗin da suke da shi, saboda su za su jagoranta. To bai kamata a ce kai ake ma wannan aiki ba, kai kuma baka ba da Gudunmuwa.
gudunmuwar.
To idan aka yi haka, abin zai kawo sauƙi na ci gaba da danne kan macijin. Yau kafin a sare shi, a sare shi kam sai dai in an samu magani na Baki ɗaya.
cutar gaba ɗaya.
Yau amma dai matakar ba a samu magani ba, mutanen da suke shan magani sai ka ci gaba da ba su magani in kana so ka takaita cutan a cikinsu. Muddin ka daina ba su magani, to cutan zai ci gaba da yaɗuwa a cikin mutane. To kuma ba da maganin nan shine zai zama ƙalubale babba.
Har idan lokaci ya yi aka kai gaci na yadda waɗannan da suke ba mu tallafi za su janye kaso mafi ƙarfi ko mafi yawa na tallafin da suke bayarwa.
Na'am. To, Dakta, za mu so a wannan gaba ka yi mana bayani. Ita wannan annoba ta COVID-19 ta zo mana ba tare da mun yi tunanin za mu samu kanmu a ciki ba. A fujajen da Hausa da ake cewa. Da a ce mu ka yi tunanin za a iya samun yanayin kai a wannan annoba, me kake tunanin za ka iya yi daban wanda za ka iya tunkarar ta wurin aiki da yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki wanda watakila ba a yi shi ba a yanzu?
To, ka san ba wai ita ƙwayan cutar corona ɗin ba ne ya zame mana mu babban matsala da abin ya faru. Abin da ya zama mana matsala shine matakan da aka ɗauka domin yaƙi Saboda matakan mun kuma sun zo sun ci karo da aikin mu da muke yi.
da corona ɗin. Gaskiya.
Sannan kuma sun ba mu wahala. To, har idan da na sani cewa irin abin da zai faru kenan, to zan tabbatar cewa duk wani wanda ya kamata ya samu magani isasshe ya samu. An ba shi magani na ba ma wata 3 ba, na wata 6. Ya zama na cewa ko da an rufe ko ina ko ina, an yi wata fiye da 3, an kai wata 5 ko 6, babu matsala. Yauwa, mutane suna da maganin da ya kamata, sannan kuma suna da kulawar da ya kamata, sannan mun ba su wayoyi na yadda za su kirawo idan suna da matsala ko suna neman taimakon gaggawa, duk suna da wannan. To shikenan, in aka zo aka ce an rufe, to shikenan, ka gani ba da matsala sosai. Yauwa, to amma wannan ya kawo mana cikas. Amma kuma dai a gurguje yanzu mu a wani tsari da muka fitar yanzu na nuna wa duniya cewa mu da gaske muke, cewa za mu ci gaba da tattalin yadda za a yi a ci gaba da ba da wannan magani, ko da a ce masu ba mu magani a kyauta sun janye, shine duk wani ciniki da za mu yi, dole ne mu yi ciniki da masu yin abin da kansu.
Kai tsaye. ba Kwangila ba.
Kai tsaye. Babu kwangila. Babu kwangila yanzu a harkar sayan maganin HIV. Babban dalili shine ba za mu iya ba ta hanyar kwangila. Na ɗaya dai, kaga masu kamfani suna ba mu a farashi wanda yake kusan rabin wanda 'yan kwangila suke ba mu.
Akwai sauƙi in kai tsaye za a siya daga kamfani.
Kwarai kwa, kuɗin da za ka ba mutane magani, mutane 100,000 ta hanyar kamfani, zai baka dama ka ba magani mutane 50,000 ne kawai ta hanyar 'yan kwangila. To saboda haka, tunda ba mu da kuɗi, kuma mutanen da za mu ba wa maganin nan yana da yawa, kuma dole yanzu kowace shekara mu ƙara adadin mu a gwamnatance wanda muke ba magani, domin su su fara janye tallafin da suke bayarwa a hankali a hankali. To ya zama wajibi mu saya, mu cire harkan 'yan kwangila a ciki. To mun yi wannan.
Na'am. To ranka daɗe, hirar tamu ta zo ƙarshe, amma kafin mu sallama zan so a yi wa masu kallo da saurare menene ya kawo ka Kano.
To, babban magana. To abin da ya kawo ni Kano shine, ka san shekaru 2 da suka wuce mun yi wani gwaji a ƙasa gabaki ɗaya domin gwada ita wannan cuta ina take ne tukunna, me ƙarfinta, sannan kuma wani irin nasarori aka samu cikin shekara 15 da ake bayar da magani, sannan kuma adadin mutanen da suke ɗauke da ita ina suke ne tukunna. Yawwa, to muka gano cewa na ɗaya dai adadin ƙasa yake, bai kai miliyan 2 ba. Kaga da a baya miliyan 3 muke cewa da wani abu. Ko muka gane cewa fantsamuwanta a cikin jama'a bai kai yadda muke tunani ba. Da muna tunanin ma'aunin ya kai sikeli na 3, amma mun gane yana ma'aunin sikeli 1.3 ne.
Bincike ne na baya-baya nuna haka.
Bincike ne na baya-baya wanda muka yi shekara 2 da suka wuce. To yanzu wannan binciken da muke so mu yi shine mu sani cewa dan mun san fantsamuwan guda biyu ne, kamuwa da ita wanda kuma suka fi yaɗawa. To waɗannan su ne masu harkan karuwanci da masu luwaɗi maza da matansu, da kuma masu 'yan daudu, da kuma masu ɗaukan masu shan ƙwaya ta hanyar jini.
Masu allura allura nan da
masu allura allura. Yau wanda za su soka wa kansu allura su saka ƙwaya a ciki, sannan kuma su ba abokinsu shi ma ya soka a jikin shi.
Allura guda ɗaya.
Allura guda ɗaya. To saboda haka jinin da yake cikin wannan, kila akwai jinin, akwai ita ƙwayan cutar. To wancan in ya saka shi kuma a jikin shi, zai ɗauki ƙwayan cutar ne. To waɗannan su suka fi, ita ce cutar ta fi tsamuwa da yawa a cikinsu. To su muke so mu ga su kuma ya adadin su yake, ya suke ɗaukan magani, A ina ma suke tukunna? Domin in ba mu san su ba, in kuma ba mu ba su magani ba, to ba za mu iya shawo kan cutan cikin kankanin lokacin yanzu da muke so mu shawo kanta ba. Saboda su suka fi yaɗa ta, a cikin su ne abin ya fi yawa. So saboda haka ya kamata mu san inda suke, mu san adadin su, mu san wani irin magani ne suke ɗauka, sannan kuma wace hanya ce ya kamata ta mafi sauƙi ko wadda za ta fi inganci na kai maganin wurin su. To wannan shine aikin da muke yanzu.
To har kwana nawa za ana wannan aikin ko?
Zai ɗauke mota 3. Ya zai ɗauke mota 3, kuma akwai jihohi a nan yammacin yamma, Arewa maso yamma.
arewa maso yamma. Jihohi bakwai.
Guda bakwai. Kaga akwai, to akwai cikin su mun zaɓi jihohi biyu, Kaduna da Kano. Mu gwada wannan abin saboda mun gane cewa ƙarfin cutan ya fi ƙarfi a cikin waɗannan jihohi.
Su ne to ai kamar bariki da Hausa da ake cewa su ne manyan birane.
To su ne. To ƙarfin cutan ya fi ƙarfi a cikin su. To saboda haka, amma ma'aikatan mu mun tattaro su daga dukkan waɗannan jihohi.
Jihohin za a yi wa rubutugu jihohin nan biyar.
Yawwa, eh, haka.
To Allah ya sa a cimma abin da aka sa a gaba, sai a yi sallama da masu kallo da saurari.
To madalla, to muna godiya da wannan dama da kuka bamu, kuma muna kira ga masu saurare su taimaka, su taimaki ma'aikatan mu wajen yaƙi da wannan cuta. Taimakon da za ka yi mana shine ka je ka gwada kanka, ka san me matsayinka. Idan kana da cutan, ka ɗauki magani. Idan baka da shi, ka ɗauki matakan kariya. Wannan matakan kariya za ka iya samu wani asibiti, za ka iya kiran ma'aikatar mu a kan layi 6222, za mu baka bayanin Allah ya so. Mun gode.
To masu kallo da saurari, Darakta Janar kenan na hukumar da ke yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta ƙasa, wato NACA, Dr. Gambo Aliyu, wanda imana bayani akan rawar da hukumar ke taka wajen yaƙi da wannan cuta da kuma gagarumin aiki da suka tunkara wanda za su yi a nan jihar Kano da kuma makociyar jihar Kaduna. A madadin hukumar gidan talabijin na ARTV ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa'a Ibrahim, ni Nasir Yusuf Ibrahim nake cewa a sha kallo da saurari lafiya.